Afuwa, kar ku ce mun bayyana shi da yawa, dole ce ta saka don ilmantar da matan yankin Arewa. Yau za mu yi bayani ne akan yadda ake tsotsar azzakari da farji. Ana samun ma'aurata da yawa da suke cikin duhun kai akan wannan ɓangare, wasu ba sa yi, wasu suna yi ne kawai ba tare da ilimin abin ba, kuma ba tare da sun san sirrin da ke cikin shi ba. Abin da muke so ‘yar uwa ki fahimta shi ne, duk maganin da za ki amfani da shi, in dai baki iya sarrafa mijinki ba, kina wahalar da kanki ne kawai, kuma ba za ki taɓa gamsar da shi ba yadda ya kamata ba. Saboda ta nan ne za ki iya gamsar da shi ya ji duniya babu kamar ki. ‘Yar uwa, mijinki ko waye shi, kuma kowane irin hali gare shi, wallahi a tafin hannunki yake, sai dai idan ke baki san wace ce ke ba. Baki san ɗimbin baiwar da ke tattare da ke ba, babu boka, babu malam, sirrin jima'i kaɗai ko kuma mu ce kawai. Mafi yawancin ku, ku ne kuke koyawa mazajenku neman matan banza. Mai matan banza suka fi ku diri ko kyau, ko ke farji ne baki da shi. Abin da zai baku mamaki shine matan Hausawa babu abin da suka iya sai mugun kishi. Ai ‘yar uwa, idan kina da kishi kar ki nuna sai a shimfiɗar mijinki, ta yadda zai kasance ke ce ruhin zuciyar shi, ta yadda zai dinga ganin duk cikin mata ke daban ce. Abin mamaki shine yadda za ki samu Bahaushiya ta rasa wanda za ta jawa aji sai mijinta, kuma in bai neme ta ba ita ko da tana buƙatar sa ba za ta iya neman shi ba, wai ajinta zai zube. Allah ya shirya mu. Yadda ake sucking penis, azzakari. Maza na jin daɗin wannan tsotson azzakarin, wasu mazan ma sun fi buƙatar shi akan jima'i. Yadda za ki shi ne ku tabbatar daga ke har shi kun tsaftace jikinku, kuna ƙamshi. Za ku iya yi a tsaye ko a zaune ko a kwance, duk ta yadda ya kama. Kuma shi ku dinga canza style, domin shi ma yana da nashi style ɗin, ya danganta da yanayin penis ɗin. Style, salon kwanciya, zai kwanta yana kallon sama ya buɗe ƙafafun shi, sai ki shiga tsakanin ƙafafun ki kama azzakarin, ki fara lasa kan gurin hudar nan zuwa kan gurin zuciyar, kina sa harshenki gurin hudar kina kaɗawa. Wannan shi ake kira da sucking, kamar yadda dai jawabi ya zo dalla-dalla. Mafi akasari wajen yin sucking ɗin ya kamata a ringa la'akari da haƙora. Haƙora ba sa wani tasiri a wajen sucking, face su lalata daɗin sucking ɗin wajen takurawa ko kuma kartar azzakari. Akan ɗaga haƙoran ne kawai sama, yayin da harshe shi ne wato yake aiwatar da wannan aiki wato na sucking, wanda da harshe ake sarrafa azzakarin ɗa namiji. Wani lokaci za ku ga wato dai idan ana so wato sucking ɗin ya ba da ma'ana kamar yadda ake buƙata, kamar yadda aka sani kan wajen kaciyan nan ita ce danger area, wanda da zaran an tsotso wa ɗa namiji wannan waje to fa duk inda yake hankalinsa yakan kusan gushewa, ya ma fara sumbatu yana wasu maganganu. Akwai lokutan da idan kuka fara lasan wannan gurin kaciyar, to musamman daidai kan ƙofar nan ta tsagar kan azzakarin ɗa namiji, kuka ɗan sa harshen ku kuka ɗan juya shi kuka kaɗa, nan ma fa yana tashin hankalin ɗa namiji. Akwai kuma lokacin da za ku ƙoƙarin saka azzakarin wato dai ta shige kusan kamar za ta je maƙogwaronku, sannan ku matse ta da harshe kuna ɗan wato tsotsarta ya zama tamkar a cikin farji yake, amma kuma azzakarin a bakin ku yake. Daga nan haka za ku ke sarrafawa, sannan kuna juya shi lokaci zuwa lokaci, kuna kuma sarrafa shi da harshe domin ya ringa jin danshin yawu da harshen ku. Ta haka kaɗai ya isa namijinku ya gaza manta irin wannan kwanciya da kuka ba shi. Haza bisalam, da fatan za ku yi la'akari.
Da wannan batu namu.